Hukumar EFCC ta kama wani ɗan ƙasar Kamaru da zargin laifin damfara. Rundunar sojin ƙasar nan ta kama wanda ake zargi da yi wa ƙungiyar Boko Haram leƙen asiri. Daga ƙetare, sojojin Isra'ila na ci gaba da kai hari kan rokokin Hezbollah. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Zulƙida na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 25 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta cafke wani ɗan ƙasar Kamaru mai suna Bikon Eric bisa zarginsa da aikata damfarar kuɗi kimanin naira biliyan 1.5. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce an kama Eric mai shekaru 47 a yankin Ikorodu na jihar Legas, kuma kai tsaye ana zarginsa da zama jagoran masu safarar kuɗaɗe da halasta kuɗaɗen haram tsakanin Najeriya da Kamaru. Wata babbar kotu a Damaturu da ke jihar Yobe ta yanke wani mutumi hukuncin ɗaurin shekaru 37 a gidan yari sakamakon samunsa da zambar wasu mutane naira miliyan 29 ta hanyar cinikin dawa. Alƙali Lawi Lawan na babbar kotun jihar Yobe ya yanke hukuncin a ranar Alhamis bayan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ofishin hukumar na shiyyar da ke Maiduguri ya gurfanar da shi. An samu wanda ake zargi da laifuka guda huɗu da suka shafi ƙarya, ƙarya da yin kuɗin jabu, yin almubazzaranci da dukiyar jama'a. Da yake yanke hukunci, Alƙali Lawan ya yanke hukuncin ɗaurin kurkuku daban-daban cikin tuhume-tuhume guda huɗu da biyan tara. Rundunar sojin ƙasar nan ta cafke wani da ake zargi yana taimakawa 'yan ta'adda da bayanan sirri a filin jirgin saman jihar Yobe. Dakarun Operation Haɗin Kai sun sami nasarar kama wanda ake zargi da bawa 'yan Boko Haram da ISWAP bayanan sirri a filin jirgin saman Muhammadu Buhari da ke jihar Yobe. Mai sharhi akan harkokin tsaro a ƙasar nan, Zagazola Makama, ya tabbatar da hakan a shafinsa na X a jiya Juma'a. Daga bisani dakarun sojin sun miƙa shi ga sashen leƙen asiri na soji domin ci gaba da bincike. A nan ma kuma rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke lura da shiyya ta biyu ta yi nasarar daƙile mummunan harin 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram da suka kai ƙaramar hukumar Damaturu da ke jihar Yobe. A wata sanarwa daga babban jami'in yaɗa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar a ranar Alhamis da ta gabata, ya bayyana cewa sojojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 24 yayin sumaman. Kuna sauraron labaran daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyan mu a shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV ko kuma YouTube akan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Katsina ta ce manoma a jihar za su sayi taki kan farashin Naira 25,000 a kan kowane buhu. Wani manomi a ƙaramar hukumar Kankiya mai suna Usman Abdul ya bayyana cewa siyar da takin kan farashin 25,000 zai taimaka wa manoman jihar Katsina. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa FAN, Alhaji Umar Gwajo-Gwajo, ya ce ƙungiyar haɗin gwiwa da gwamnatin jihar zai taimaka wajen ganin an ƙarfafa shirin da kuma samar da taki yadda ya kamata. Daga ƙetare, rundunar sojin Isra'ila IDF ta ce ta kai hari kan motocin harba rokokin Hezbollah cikin dare a gurare guda uku a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce motocin harba rokokin barazana ce ga sojojin da kuma fararen hular Isra'ila. Za ta ci gaba da aiki domin kawar da duk waɗannan barazanar. A fagen wasanni, hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta tabbatar da hukuncin dakatar da ɗan wasan baya na Manchester United Lisandro Martinez na tsawon wasanni uku saboda jan gashin ɗan wasan gaba na Dominic Calvert yayin wasan da suka buga. Hukumar ta ce jan gashi yana cikin abubuwan da ba za ta lamunta ba. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV wanda ya tattara kuma tace, sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.